بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا، ولا باليأس إذا فشلنا، وعلمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني، ومن لم يطعمه فإنه مني، ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده، فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة، كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله، والله مع الصابرين. ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فهزموهم بإذن الله، وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء، ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
بسم الله الرحمن الرحيم. فلما فصل طالوت بالجنود, yayin da Ɗaluta ya fita da rinduna, shine kharaja. Wannan kalmar fasala a ƙa'idar Larabci tana daga cikin kalmomi masu haihuwa, su ta girma suna yaɗo. Asalinta dama shine fita ko yankewa. Kaga yaye na yaro shi ma fasala ake cewa da shi. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Kaga ta haihu, to sai kuma aka sake bata ma'ana Ɗakunan da ake koyon karatu sunansa fusulu, a ce alfasal al'awwal, alfasal sani. Sai kuma aka zo aka sa ta a wata ma'anar na littafi, in ana so a yi shi zango-zango sai a ce alfasal al'awwalu, alfasal sani. A cikin kalmar Larabci mai haihuwa tana hawa-hawa ita. To Ubangiji ya ce yayin da Dalutu ya fita da runduna min Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis, wa majmu'uhum 80,000, jimillar su 80,000 ne. Waƙata harrin shadidin, lokacin tsananin zafi ne aka fita, kaga jarabawa ce. Sannan wasalaku mafawiza, suka tsallaka hamadoji, shine mafawiz jam'u mafazatin. Su Larabawa suna da abubuwa wajen sawa abu suna, shi yasa harshen Larabci shi kullum gaba yake, ba zai koma baya ba, saboda yana da ishtiƙaƙi, sai kalli abu sai duba amfaninsa ko kuma ɗabi'arsa sai sa masa suna ta wannan da ka gani zai daidai. To Larabawa tun a zamanin da sukan zama sukan shi'umantar da abu, wani lokacin kuma su yi fatan alheri, shine fa'alu, wannan tasha'un, wannan fa'alu. To ita hamada, sahara, da suka kalle ta kallo na shi'umanci sai suka sa mata suna wato mabid, wato mahalaka. Baida, suka sa mata baida, mahalaka, jam'inta sai a ce da ita bid. Da kuma suka yi mata kallo na fa'alu, fatan alheri, sai suka sa mata suna mafaza. Baida sun sa mata wani ne li'anna salika ha ya bidu fiha, mai shiga ba kasabe yake fita lafiya ba, halaka yake, sai suka sa mata wannan. To sai kuma suka yi fatan alheri cewa in an shiga Allah ya sa a fita, sai suka sa mata mafaza, matsera. Tafa'ulan bi an yanzu wa salikuha min mahadiriha, ana fatan wanda ya shiga fita daga hadarinta. Shi yasa a wajen Balarabe duk wanda maciji ya sara sunansa Salimu, wato lafiyayye kubutacce, da an yanzuwa min sumumil afa, dan ya kuɓuta daga wato wannan dafin na macijin. To Laraba suna da wannan. To a nan sai Shehu ya amfani da mafawis, salako mafawiza, suka tsallaka hamadoji, fa'adishu, sai suka ji kishirwa, fasa'alullah ma'a, sai suka roƙi Allah ruwa, suna son a ba su ruwa a taimake su. In ana tafiya irin dama haka ake, akan rasa ruwa kuma sai a roƙi Allah sai bayar. Sabon Annabi alaihi salamu irin su Al'ala'u ibn al-Hadrami yana daga cikin mujawa da ake karɓa addu'arsa. In yi tafiya da runduna sabon Annabi alaihi salamu, in aka rasa ruwa zai daga hannu, insha Allah a yi mana ruwa, a gurin za a yi. Sai in za su tafi sai ce, Ubangiji na roƙe ka su wane su wane suna hanya, in suka zo na roƙe ka kai. Suna zuwa kawai shiga ruwa ya tsinke, ya su ɗiba ba dabbobin su gaba kawai, haka yake yi shi. To ana irin wannan. To da suka yi wannan aka roƙi Allah ruwa, ƙala lahum Ɗalutu, sai Ɗalutu ya ce da su, amma ba fa maganarsa ba ce, sai ce ala lisanin nabiyyin lazi ma'ahu, ta harshen annabin da suke tare, annabin ne ya gaya masa, don shi bai san sirrin ba, annabin shi ake wa wahayi alayhi salam, wahayi aka yi masa aka gaya masa za a yi wannan. To sai ya gaya musu a madadin annabin, inna Allaha mubtalikum bi naharin, Allah zai jarrabe ku da wata ƙorama. Mai jin kishirwa ya je ta da ƙorama da ruwa gare gare, mai za a yi sai sha. Tana so a gwada su a gani, in aka hana su za su hannu ko ba za su hannu ba. Kamar yadda yanzu ba aikin hajji ba ne, Ubangiji ya haramta farauta. Sabon Annabi alaihi salam suka ce idan suka yi harama da haji sai barewa ta zo ta dinga dungurarka, sai gada ta zo ta dinga dungurarka, sai ga bauna tana ta wari gizo tana kawa da kawa, ba ka harba ka ga me za a yi, ka zawo kanka matsala. Amma mutum yana tahalluli sai ne mai sai rasa, lokacin an san za a yi wacce za a yi, sai ya harbe su. To haka Allah yake sai jarrabu mutum.
To Allah zai jarrabe ku da ƙorama, liyuzhiral mudi'a minkum wal asi, dan ya bayyana mai biyayya a cikin ku da kuma mai saba wanda zai kangare ya kibi. Faman ada a fi tarkil ma'i, wanda ibi a cikin barin shan ruwan, fa huwa yudi'u fi ghairihi, to zai bi Allah a cikin abin da ba wannan ba ma. In ya bar wannan to an san sauran abubuwan da za a hana shi zai hannu. Wa man galabarhu shahawatuhu fil ma'i, wanda ku sha'awarsa ta rinjaye shi a wajen shan ruwan, wa asala amra, ya kuma saba wa umarni, fa huwa bil isyani fi baqi shada'i da ahara, wato saban Allah a cikin sauran duk abin da suke masu wahala shi yafi cancanta a ce ya saba. Wato ya zama zai saba akan komai ma, yana sabawa a wannan to duk abin da yake mai tsanani ba zai iya bi ba, zai saba masa. To shi sa ake son a yi ta haƙuri idan abu ya zo sai a yi haƙuri da shi har ya wuce. In aka gaza shi kenan. Shi yasa Laraba suke cewa man khana marratan yahun kulla marra. Wanda da aka same shi ya ha'inci sau ɗaya to babu aminci, duk mu'amalar za a yi da shi sai ya ha'inci. Shi yasa ake tsoron wannan. Wa huwa bainal amin, wa huwa bainal Urdun wa Falastin, kilahuma min kauri Sham. Shi mahallin da aka haka inda wannan wato ƙorama take tsakanin Jordan ne da Falastinu, dukkaninsu da Jordan da Falastinu min kauri Sham, wato zirin Sham ne, ziri ne na Sham, su wayannan garurukan guda biyu ko ƙasashen. To sai ga jaraba sai ce man shariba minhu, wanda ya sha daga cikin wannan ƙorama ya sha shan ƙoshi, falaisa minni, baya tare da ni, ai min atba'i, baya cikin mabiyana. Wa man lam yad'amhu, wanda ko bai ɗanɗane shi ba, ya zuƙuhu, wanda bai ɗanɗane shi fa innahu minni, shi yana tare da ni a cikin masu biyayya. Wa abbara bi dami ko ubbira bi dami mubalagatan fi saddi zara'i, an yi ta'abiri, an furta kalmar lam yad'amhu shine da'am, saboda mubalaga wajen saddu zari'a, wato toshe kafar banna, shine aka ce ka ai mallam ya da'amhu, bai ce mallam ya sharibhu ba. In ya ce mallam ya sharibhu an bar ƙofa, amma wala ya ɗanɗana haka aka ce wanda bai yi ba to yana tare da ni. Sai ce li anna adana zauƙi da fihi, ko mun ƙanƙanta ɗanɗano, ko da irin wanda mata suke yi na ɗanɗanon gishiri ya shiga ciki. Bi khilafi allau qala mallam ya sharabhu, wanda bai sha ba, sai ce mallam ya da'amhu fa innahu minni. To kuma sai aka yi togaciya, sai ce illa man rafa, sai wanda ya kamfata garafatan biyadihi ko gurfatan bi fatahil gaini aw bi dammiha, duk wanda akwai kira'ar man rafa gurfatan biyadihi, sai wanda ya kamfata da tafin hannunsa, faktafa biha, ya isa da wannan. In mutum ya haka ya ɗiba da tafin hannu to na an haƙura. Duk wanda ya wannan shi kenan, da shi da raƙumin da yake kai ko dokinsa ko jaki, wannan tafin hannu shi zai ishe su su biyu, ya kurɓa ya ba jakinsa ko ya ba raƙuminsa ko dokinsa, shi kenan. Amma in ya wuce haka to ya faɗi. Walam yuzid alaiha, bai ƙara a kai ba, fa innahu minni, to wani yana tare da ni. Sai Allah ce fa sharibu minhu, sai suka sha daga wannan ƙoran malamawa fauhu bi kasaratin, yayin da suka isa gurin sai suka sha bi kasara, kowa ya moɗa ya ƙoshi iya yanda yake so, illa qalilan minhum, sai kaɗan daga ciki. Wa'anda suka ba su sha ba su 80,000 ɗin nan, wa'anda ba su sha ba su kai mutum 500 ba, su kawai suka ɗiba a iya tafin hannu. Faqtasaru alal garfati fatuhum lishurbihim wa dawabihim, sai suka takaita akan kamfata da tafin hannu. Faka faruhum, sai wannan kamfata ta ishe su, lishurbihim, saboda shan su, wa dawabihim, da dabbobin su. Wa kanu 313 rajulan, sun kasance su 313 ne, iddata ahli badrin, wato adadin wanda suka je Badar wancan lokacin haka suke, su kadai ne ba su sha sun ƙoshi ba. Falan ma jawazahu, ad-damir yarji'u ila an-nahr ko, yayin da ya tsallake ta, Huwa shi Talut wallazina amanu ma'ahu, don suka ba da gaskiya tare da shi. Wa humul lazina iktasaru alal garfati, suna suka takaita akan, wato suka takaita akan kamfata din. Qalu, to sai suka ce ai allazina sharibu, kaga wani irin usulubi na Qur'ani, wallazina amanu ma'ahu. To kuma amma har wa'anda suka sha din su ma dai suna nan. Sai suka ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi, yau ba za mu iya da Jaluta da rundunarsa ba. Jabbarun min al-amalika, shi jabberi ne daga cikin Amalikawa. Wahum auladu Imliq ibn Ad, su ƴaƴan Imliq dan Adi ne, so da haka ba za su iya ba. Ƙarfa ne irin ƙatan nan ne nawa, wato ba na wasa ba. Eh, irin ƙatan nan ne kamar irin su Giant Olakoko ne wanda aka yi a nan ƙasar. In Giant Olakoko yana zaune yanzu shi a nan, in Allah da kansa zai taɓa rufin nan an yi shi. To ƙato ne sosai. To da kuma shi za a tunkara, sai suka ce ba za su iya ba. To su wayannan da suka ce ƙalu ɗin, su ne wanda suka kamfaci ruwan suka sha, wannan rundunar ce gaba ɗaya. Amma wayannan sai suka ce ba za su iya ba. Sai aka ce me yasa? Wataƙila shan ruwan da suka yi an musu salbu na imani, duk an cire imani. Ya ce ba za su iya ba, ba za mu iya tunkara Jaluta ba wa junudihi da rundunarsa likasaratihim, saboda yawansu, wa quwwatihim da kuma ƙarfinsu, fa jabanu, sai suka ji tsoro. Walam ya tajawaza nahara, su ba sai da sun tsallaka wannan ƙorama ba. To sai qala allazina yazunnuna annahum mulaqullahi, su kuma wanda suka yi imanin suka haƙura da kamfatar, su ne allazina yazunnuna, wanda suke da sakankancewa. Zannin a nan gurin ba na zato ba ne, na yaƙini ne, wanda suka yi haƙiƙance annahum mulaqullahi, za su gamu da Ubangiji bil ba'si, wato a wajen tashi gobe kiyama Allah zai tashe su. Amma ɗansu malaman suka ce a'a, su an nusar da su cewa za su yi shahada, su ne zununa annahum mulaqullah, za su gamu da Allah a gurin su, da ka ba su tsoro a wannan. Sai su hum lazina jawazuhu, su ne wanda suka tsallaka kogin ko kuma wannan ƙoramar, aw bi shahadati, kaga ya zo da maganar wanda shahadati, ko kuma suka amince cewa suna da tabba za su yi shahada, duk za su mutu a gurin. Ai waɗanu anfusahum alaiha, sun tabbatar da kawunansu akan shahada, sun yadda su yi. To su wa'annan sai suka ce kan min fi'ati, da yawa ake samun yar jama'a ko jama'a kalilatin kankanuwa kaɗan, galabar fi'atan kasiratan, ta rinjayi jama'a mai yawa, amma fa ba da ƙarfinta ba, ba da dabara ba, bi iznillahi, da izinin Allah, bi iradatihi wa taysirihi, da iko da nufinsa da kuma sauƙaƙawarsa. To wannan haka yake ko yau ko gobe, fi'atun qalila ta galibu fi'atan kasira, amma bi iznillah, kuma domin nasarar a gurin Ubangiji take subhanahu wata'ala. Ko yaƙi da aka yi aka ce za a aiko da mala'iku su sauko su zo su taimaka a yaƙi a rundunar Annabi alaihi salamu, amma sai Allah ce wa man nasru illa min indillahi. Duk wannan ba shi yake magana, nasarar tana gurin wahdahu la sharika lahu. Wallahu ma'as sabirina, Allah yana tare da masu haƙuri bin nasari ta hanyar taimakon su wal isabata da ko ba su lada. To anan su malaman tafsiri suka ce wannan wallahu ma'as sabirin ta'aqibin za ta ɗauki cewa su fi'atin ƙalilan su suka faɗa, zai iya ɗauka ba su suka faɗa ba, Allah ne ya goye da bayan abin, ya nuna wanda suke kaɗan ɗin in suna da haƙuri to Allah yana tare da su. Zai iya zama maganar su ce, zai iya zama Allah ne ya ta'aƙibi da kansa akan maganar. Walamma barazu li Jaluta wa junudihi, yanda suka yi mubaraza suka fito na fito da Jaluta wa junudihi da rundunarsa, ai zaharu liqitalihim, suka fito a fili saboda yaƙin su, wata safu suka yi sahu. Qalu, sai suka ce rabbana afrik alaina sabran, Allah ka hore mana haƙuri, Wasabbit aqdamana, ka tabbatar da digadiganmu ta hanyar taqwiyati qulubina, ƙarfafa zukatanmu alal jihadi, a wajen jihadi. Saboda ka san shi yaƙi wato ba makami ba ne a hannu. Shi in akwai takobi a hannun mutum ba shi da wani amfani sai in zuciyar ita ma takobin ce. Amma in zuciya ba takobi ce ba za a yi komai ba, sai a yi ta wanda kura ta makara cikin taba. Har gari yawa wajen ƙarfe 8 mata za su fita unguwa gona suka gani suka dawo a guje. Aka ce ai ga kura nan a cikin taba tana bacci ta makara. Aka yi gangami da hadda mai bindiga da mai takobi mai sanda, aka kewaye gonar, aka ce to zai je doko kurar? To sai wani ya ce zai je, da ya je sai da ki Nana mata sanda sai ta miƙe. Sai aka yi sa'a sai ta yi wajen wanda mai bindigar yake, ai da sai ta wuce. Sai daga baya aka je da bindigar tasa da sauran masu sanda duk sun zubar sun bar gurin. Sai daga baya aka ɗauko. To kaga shi inna suyufa ma'allazina qulubuhum ka qulubihinna izal taqal jam'ani. Takobi baya zama takobi sai wanda zuciyar da wato ta haɗu shi ma takobin ce, sai a zama takobba biyu, ga zuciyar ga takobin, sau sana ake wani abu. Amma rago ba abin da yake yi. Shi ce sabbit a ƙadamana, ka tabbatar da gadiganmu, wansurna alal qaumil kafirina, ka ba mu taimako akan al'ummar da suke kafirai. Shine al-iltija'u ila Allah bid-du'a, koma ga Ubangiji ta hanyar addu'a. Dama yana daga cikin sharaɗin nasara. Lokacin da sabon annabi alaihi za su yaƙi da aka je Badar, sai Ubangiji ya ba su ka'ida biyar, wanda yake cewa har da ta shida ma, wanda yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu, shine tabbata, ba gudu ba ja da baya, in kuka haɗu da abokan gaba ku tsaya. To sannan sai me? Wazkurullaha kasira, shine wannan, ku ambaci Allah da yawa, ku ta masa kirari, kuna roƙonsa taimako. Rabbana afriq alaina sabran wasabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin, wazkurullaha kasira. Sannan bayan an yi wannan shine na uku. Na biyu sai ya ce wa adi'u Allah wa rasulahu, muku ba Allah da manzansa. In aka fita rundunar yaƙi, in dai na musulunci ne, in sun kai su miliyan, asuba ta yi wani a cikinsu yana sane ya yi sallar asuba ma rana ta huɗu nan da sai ta samu karaya. Inda zai tsunguna jikin katangar wani ya bawali, mai gidan bai sani ba, wannan da sai ta gama da matsala. Saboda tun da ake ba a taɓa aran gama da rundunar musulunci da kafirci ba face sai an fi musulman yawa, sai an fi su ƙarfin makami. Su Allah ne saboda binsa yake taimakon su. Shi yasa lokacin da aka je Qadisiyya, sina Umar radiyallahu anhu yake cewa da Sa'd bin Abi Waqqas radiyallahu anhu, kai ƙoƙari ka mai da ni kamar ina tare da kai. Kullun ta kwana ana rubuta takarda ana faɗa kalma ɗaya. Sai na Umar yake gaya musu radiyallahu anhu cewa ku yi ƙoƙari ku ba Allah, kar ku saba wa Allah. Sun fi mu yawa, kowane mutum ɗaya yana kara da mutum 12 ne. Sun fi mu yawa, sun fi mu yawa. In muka saba wa Allah to zai bari sai wanda ya fi wani ƙarfi, amma muddar muna bin su to zai goyi da bayan mu. To haka suka dinga yi har suka kashe Rustum, aka samu nasara, aka ce za a tsallake nahar Furat. Masana sun ce sai ka saka gini hawa 100 a cikinta saboda zurfi. Amma da aka zo sai sana Salman al-Farisi radiyallahu anhu ya tambayi Sa'ad da ce ka amince wa sojojinka? Shi na amince musu. Ce ko da mutum ɗaya ce wala ko mutum ɗaya ba na shakku a kai na saba wa Allah. Sai ce wannan kogin ba zai hana ba. Sai ce to suwa za su yi kundin bala? Sai Mu'anna ya fito ya ce gani. Aka sake wani ma ya fito ya ce to ga ruwan nan, hasbunallahu wa ni'mal wakil za ku faɗa. Dukkanin sabon suka faɗa, ba wanda kofatan dokin sai nitsi aka suka haura ruwa. Wannan da'ar ita ce, in dai za a bi shi subhanahu wataala babu abin da ba zai ba. To haka harkar yaƙi sai da wannan.
Rabbana afriq alaina sabran wa sabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. Amma aka zama ja haɗe shi kenan, ba abin da za a yi sai wanda ya ƙone. Sai Allah ce fa hazamuhum bi iznillah, sai suka karya su da izinin Allah. Wa qatala Dawudu Jaluta, sai Dawuda, Annabi Dawuda alaihi shi ya kashe Jaluta, ya kashe shi. Shi Annabi Dawud alaihi salam an ce wai Ibnu Ishi sunan mahaifinsa kenan. Shi mahaifin kana fi askari Dalut, soja ne a cikin rundunar Dalut, yana da 'ya'ya 13. Shi Annabi Dauda alaihi salam shine dan auta. Sai aka tafi, ya fita kenan, yana cikin runduna, yana ƙarami, shekara 20 da wani abu. Yana fitowa sai wani dutse ya ce masa, zo ɗauke ni, ana hajaru Harun. Dutsen Haruna ne, sai ya ɗauka ya riƙe. Yana gaba sai wani dutsen ya ce masa, zo ka ɗauke ni, ana hajarun Musa. Sai ya ɗauke shi. Yana gaba sai na uku ya ce, ana hajarun taƙatul bihi Jaluta, ni ne dutsen da shi zaka kashe Jaluta. Sai ya ɗauka sai ya saka a cikin abinsa. Shikenan kafin a yaƙi sai annabin ya ce masa, to ga wani abu kamar man shanu a jikin ƙaho an zo da shi, wanda zai kashe Jaluta shi ne wanda aka shafa masa ba zai jirwaye ba. Sai ka dinga kirawo mutane, waye zai fito, ai fito na fito gaba da gaba, saboda ilji ne sosai ba na wasa ba, kuma ana son wanda zai iya tinkara su sai fito na fito. Kowa aka zo aka shafa masa wannan man sai ya jirwaye, sai a ce koma baya. Annabi Dauda alaihi ana ganin shine karimi, ana shafa masa zana daren bai jirwaye, suka to kai ne. Da ya tashi ya ɗauko abun da zai ƙunda, sai ya ɗauko wannan dutse ɗaya sai ya saka, sai ya ɗauko na biyu ya saka, ya ɗauko na uku, da suka zama uku a haɗe, naɗa su da ya haka duka ɗaya, sai ta samu hauza, ita ce wannan kwalkwala, tarwatsa ta, ta buge ta, ta fasa ta, kuma dutsen ita fi sai da ya kashe mutum 30. Ya faɗi rigija. Dama shi sarkin ya ce da shi, duk wani in dai ka kashe shi to zan raba mulki na rabi in baka, kuma aura maka yata. Kuma Annabi Dauda ya ɗauko ƙaton ya zo ya ajiye a gabansa ya mutu. Ya ce na cika alƙawari. Shi ne Allah ce wa atahu Allahul mulka wal hikima. Ha gani? Sai ce fazawwajahu Dalutu ibnatahu ko bintahu, sai Dalutin ya aura masa yarsa. Sannan wa atahu Allahul mulka, sai Allah ya ba Annabi Dauda mulki fi bani Isra'il wal hikimata da annabta ba'da Shamwil wa Dalut, bayan Shamwil da Dalut. Walam yastami ali ahadin qablahu, ba su taɓa haɗuwa a ƙarƙashin wani ba kafin shi Annabi Dauda alaihi salam. Da Shamwil ya mutu, Dalut ya mutu, to sai ya zama ya yi istiqlali. Amma da yana tare da Daluta, rabin mulkin nasa ne, rabin mulkin na Daluta, shi da aka shekara 40 a haka. To sai da Dalutan ya rasu, shine atahu Allahul mulka, mulkin na shi kadai shekara 7 yayi. Daluta ya rasu sai shekara 7 yana yi, in aka ba shi annabta. Yana rasuwa kuma wawarisa Sulaimanu Dawud, sai Annabi Sulaimanu ya kuma gaje shi alaihi assalam. Wa huwa min su'il mamlakati aulad Lawi bin Yaqub, shine daga cikin jikokin masu mulki, sune 'ya'yan Lawi dan Yaqub. Wa allamahu mimma yasha'u, Allah ya sanar da shi daga abin da iso ya sanar da shi, ka sana'atid duru'i, kamar sana'ar yin silke, wa mandiƙar ɗairi, da kuma furcin tsuntsu, da kuma sauran halittu ma gabaki ɗaya. In ya zo yana jin kukan komai, in yi kuka yana iya ji, yana iya fassarawa, kuma yana iya magana da su. Don dama rundunarsa akwai mutum, akwai aljan, akwai tsuntsaye, akwai dabbobi, yana tambaya komai su yi magana da shi. Kuma wannan ne yasa lokacin da Annabi Sulaimanu alaihi salam zai wuce ta wannan ramin wani kwari a cikin Falasɗinin ne, Ita tururuwa ta fito aikinta istidla, leƙen asiri, ta bincika me yake gudana. Kawai sai ta hango runduna ta taho ɗakakakaka. In ta zo hatta ramukan nasin wannan rundunar ta bi take sai ta munike su kaf, har gidan ta ce su shiga. Sai Allah sa iska sai ta je, sa Annabi Suleiman ya ji, sai suka ga cik ya tsaya, rundunar ta tsaya cik. Sai ce ai haka, sai aka kauce, shikenan suka wuce. To wannan da Annabi Suleiman ya yi alayhi salamu, darasi biyu ne a ciki. Ɗaya, rahamar Allah ga bayansa ko mu kankantar su da rahama yi musu. Na biyu, yana ba wa bayansa baiwar da take da ban mamaki. Ya ce wa Annabi Suleiman a sai ya ji maganar ita wannan yadda take magana tar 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 ya ji, sannan kuma yi mata abin da take so, aka kauce da rundunar. To a nan ne ta ji shi ya ce, rabbi auzi'ini ana ashkuru ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa ana amala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Sai ta ce, kai ba annabi ba ne? To ya kake ci a shiga da kai ibadika salihin? Sai ce ai ba mukamai biyu ba ne, annubuwatu wal ubudiyya laysa ta maqamani ko makamai ne, ba a makami biyu ba ne. Sai ce al'ubudiyya ita ce qimatin nubuwa, ita ce ƙololuwa tsororuwa annabta, ita ce ubudiyya. Sannan hiya akhiru sharafil insan, shine ƙarshen ɗaukakar ɗan adam ya zama Abdullahi. Shi yasa annabi asma ba abin da yake so a ce da shi Abdullahi, shine akhiru sharafil insan. Walaula dafa'ullahi nasa, ba dan kariyar Ubangiji ga mutane ba, ba'dahum bi ba'din, shashen su da shashe, to lafasadatul ardu, da sai ƙasa ta ɓaci. Bi nasril mu'minina alal kuffari, ta hanyar Allah ya taimaki mu'minai akan kafirai, wa kafe fasadihim bihim, kuma Allah ya kare ɓannar kafiran da musulmi su hana su. So wasu musulmi sun yi nasara, adalci za su shimfiɗa. Shi ku kafiri in ya samu nasara rusawa zai yi ɓanna sosai, ya ɗau fansa, yi abin da babu a san iyakacinsa ba. Amma muminai in suna samun nasara, to shine duniya za ta zauna lafiya. In ba su da nasara, shi kenan. Bisa Ubangiji ya nusar da mu cewa allazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd, kafirai shashen su majibanta lamarin shashi ne, kamar katanga suke, ko ne na ƙarfafa dan uwansa. A nan ne Allah ya ce mai koyi da su, ya ce illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ba ku yi haka ba, su suka haɗe ko kuka wargaje, fitina za ta auku wa fasadun kabir, da ɓanna mai girma. Shobla ibn Fodi a cikin tafsirinsa na Diya'u Ta'awili ya ce fasadun kabir shine kafirci zai gawurta ba ma riƙa ba. In Allah ya yanke hukunci sai a ce zalunci ne, brutality ne, kuma dole a haƙura. Shine fasadun kabir. Yanzu aka ce a ciki ake duk abin da ya shafi dokokin wani sai a ce ɓanna ce, sai a soke abin, a yi komai, saboda rauni ya samu, sai ba a haɗa muke ba, a zukatan ba a haɗa ba, a ɗabi'un ba a haɗa, babu abin da muke na ci gaba sai dai cin kai kamar gaiwa. Amma in Allah ya taimaki musulmi suka haɗa kai suka bi Allah, to Allah zai kashe fasadin da yake doron ƙasa, banna ba za ta faru ba. Mu abin da yake cikin duniya mafi yawanta duk mutane suna cikin haimomi, guraren gudun hijira, duk sharri ne aka haɗa shi. Maƙetata daɗi suke jin suka haɗa wannan, sai a je a kuma zunga yawan abinci ana ɗaukowa a cikin shebur ana sa mutane a layi, kuma ana gaya duniya mu ne mutanen kirki muke ba su abinci, wasu suka haɗa abin. Sannan aka kama mutane aka kai su wannan irin wannan kyam kyam ɗin da suke sana refugees ɗin nan, in ba displaced ba. Displaced shine wanda suke cikin ƙasarsu a sa a kai su kaimomi. Refugees ba su ne suka fitar ƙasar suka koma makota, su ne refugees. To in an je ba za su taɓa yadda a rubuta sunan mutum da adireshinsa ba. In ya fita da iyali suka je sai a ware, sai a bashi refugee number 1. Shi kenan ba sunansa sai da refugee number 1. Yadda kai haka za a dinga kiransa. Sai yan uwan sun san wannan ce lambarsa.
In aka zo sai a ɗauke shi, shi a kai shi kamar Sokoto, mai ɗakin sai a kai ta Maiduguri, ba dalili, haka suke har yau. Duk wannan refugees ɗin haka suke yi. Ta kai sai a kai shi Maiduguri, a kai ta Maiduguri, shi kuma a kai shi Sokoto. Duk a tarwatsa iyalin, ko nan ba shi lamba, an da zai mutu ba su riƙe lamba ba san waye mutu ba. Haka saboda mugunta. To bi galabatul mushrikina, da rinjayen mushrikai, wata karibil masajid, da kuma rusa masallatai, kamar yadda aka dinga a Belgrade ɗin can da Bosnia, kaga yadda suka yi huddar masajiduna, dukkan masajiduna, an rusa masallatai, an rarrasa, an kakkarya mimbarai. Ka gani? Sannan su tatiku fi na dina wal hurama, dukkan abin da ya shafi addini da alfarma ta matan mutane duk an keta su. Mace ɗaya sai aura mata namiji 11, kullum su layi a kanta kamar gidan wanka, wannan ya gama, wannan ya gama, da safe, rana, dare, haka sai da cutar ta ci ta cinye da kanta, ta ci ta cinye da kanta. To Ubangiji karewa yake, in ya ba musulmi galaba to za su tsaye da adalci, amma muddin suka je ƙasa, kafirai suka samu nasara a kansu, to dama la yarqubu fikum illan wala zimma. Wai dan adam ne wannan, ko kuma da mun taɓa zaman tare, ba su taɓa yi ba. Shine nake ta ƙara gaya mutanen ƙasar nan, sarkatu gayurin ne fa ni nake sarkatu gayurin, kukan mai kishi. Akwai ƙabila a yadi da aka taɓa haka, ɗan uwansa ya dinga gaya musu ka iji, sai da aka rushe su. Muddar muka sake a ƙasar nan aka fi mu yawa, kashin mu ya bushe. Allah ya ba mu ya haka kurin an zuga mutane asibitai, harkar ƙayyade iyali ba aikin asibiti ba ne. Ina ƙara faɗa, ina ƙara faɗa, ina ƙara, dukkanin su sun san haka. Wanda duk ya ce aikin asibiti ya hayyanci kansa kuma ya sani. Amma sun karɓa sun riƙe suna ta zuga mata. Sun ɗauka ran da muka sake aka fi mu yawa, wallahi za mu ɗanɗana kuɗin. Mu dai yanzu mun wuce wannan, tunda muna da, amma na bayan mu za mu cuce su. Za mu cuce su muddar muka karɓi wannan abu muka riƙe. Ko na mutu, ba na fatan Allah ya sa a yi haka, amma za a ga wannan. Muddar muka yi kuskure muka daina haihuwa, za mu gama da matsala gaba. Allah ya bawo kawo falala ya baka kaki. La in shakartum ne la azidannakum, wala in kafartum inna azabi la shadid. Ba azabar wuta bace ta lahira. Nan zai haɗa mutane da azabar da ba taɓa sanin irin ta ba. Kuma duk abin da in za a yi wuta ita maita a dawo a yawan, wallahi ba za a bar mu mai yawan ba, sai mun tafi kenan. Ai muddar musulmi suna sama, to adalci ya tabbata. Annabi asalin daman da ya zo abin da ya tarar kenan, zalunci a duniya da rashin ƙauna, ba tausayi, ba ƙauna, ko ba adalci. Wannan mimbarin nasu alisa abu ukun nan ya kafa wa duniya: ƙaunar juna, muhabba, ka so ɗan uwanka kuma ka so ɗan uwanka mutum ma, sannan tausayi, sannan kuma adalci. Abin da ya kafa kenan, duk inda aka je wannan ake a musulunci. To ma yayin da babu wannan shikenan ɓanna ce za ta shiga, cutatarwa ce za ta shiga. To da haka haka yi alaihi salatu wassalam ya kafa wa'annan. To idan inda muke da yawa wannan ake tabbatarwa. Amma muddar aka samu musulmi suka yi ƙasa, ba su da ƙarfi, to babu abin da ba za a yi ba. Duk abin da ya faru a Bosnia domin sani da hankalinmu da komai. Abin da ya faru a Belgrade haka mun sani. Haka ake ta yin wa'annan abubuwan. Kaga sirb ta tukufi na dina wal hurama, addini da alfarma aka yi ta keta su. Haka ake ta fama, ake ta fama, ake ta fama. To Ubangiji ya ce in ya kare yadda yake shine sa musulmai su zama su ne a sama, to sai su tsaye da adalci. Dan ba a yadda su a rayuwa ba adalci ba. Walakin Allah zu fadlin alal alamin, sai dai Ubangiji ma abocin falala ne ga alam gaba ɗaya. Fada fa abu adahum bi ba'din, sai ya kare shashinsa daga shashe. Wa ma min qaryatin wala baldatin, Babu wata alƙarya, babu wani gari, illa yaqdiru Allahu fiha, yuqaddiru Allahu fiha man yadfa'u anhu, man yadfa'u bihi anhu. Babu wani alƙarya, babu wani gari, sai Allah ya kaddara wanda zai ba su kariya a cikin bayinsa. Haka yake. Tilka, wancananka, shine alƙisas, wa'annan ƙissoshi duk da aka bayar na Banu Isra'ila wanda suka fita ulufun hazarar maut, wanda suka zo suka ce a ba su, suna son a ba su sarki, za su yi yaƙi, aka ba su, aka taho da har zuwa ƙarshen nan. Wannan shine tilka, wa'annan ƙissoshi ayatullahi, ayoyi ne na Allah, na tuluha alaika, muke karanta maka ita ya Muhammad sallallahu bil haqi bil wajhil mudabiq allazi la yashukku fi ahli kitab, ta fuskar da ahli kitab ba su da damar da za su yi kokwanto a kai, wa arbabu tawarikh, da malaman tarihi, ba wanda ya isa soke wannan abin da aka faɗa ya ce ba a yi ba. Haka shi Qur'ani yake, in ya zo ya kawo kissa, to masanin abin bai isa ya suka ba, bai isa ba. To bayan da zai, ko da wani ya zo na baya sokon gari sakarai ya ce zai yi suka, to mai da shi gurin ma'abota abin zai ce ƙarya yake. Yanzu kama alam tarka fa ala rabbuka bi ashabil fil ne ai. Akwai wanda suke so suna tun kamar bayin turawa, wai sai suke ganin Qur'ani ya ce an aiko tsuntsaye sun tarwatsa rundunar Abraha, wai kamar ci baya ne, ya za a dinga maganar tsuntsaye? Sai a faɗi cewa makamai irin na zamani, microbe manya-manya da ake amfani da su, wai su ne ake amfani da su a lokacin, wai kar a ce musulmi sun ci baya, ai da su aka yi amfani. Amma lafazin Ƙur'ani da ya ce ɗairan ababil ɗin, abin da yake nunawa shine lokacin da aka yi abin da lokacin da Ƙur'anin ya sauka ya faɗa. Waɗansu lokacin da Ƙur'anin ya sauka, an suna wani yana shekara 10 hadisa ta ashabul fili ta faru. Lokacin da Ƙur'ani ya sauka ya samu shekara 50. Wani yana da shekara 20 hadisa ta faru, Ƙur'ani ya sauka yana da shekara 60. Wani yana ɗan shekara 30 hadisa ashabul fili ta sauka, da Ƙur'ani ya sauka kaga an samu shekara 70. To dukkanin wanda suke raye aka yi wancan Ƙur'anin ya faɗa, ba wanda ya ce ba haka aka yi ba. To haka duk na bayan ya faɗa ƙarya yake kenan. To shi haka Ƙur'ani yake, duk sun rayu sun ga lokacin da abin ya auku, kuma ya ce ɗairan ababil, suka ce haka aka yi. To shi yasa nan ma ya ce bil wajhil mudabiq allazi la yashku fi ahli kitab wa arbabi tawarikh, mabuta tarihi ba wanda yake shakka akan wannan abin da Ƙur'ani ya faɗa. To sannan a usulubinsa kuma arsal alaihim ɗairan ababil tarmihim bi hijaratin min sijil, ko sai ce faja alahum ka asfin ma'kul. Wannan faɗin duk ta warware magana. Makarabin aka jefa wa abu zai yi minti 5 kafin ya lalace, amma wannan da jefawa da lalace lokaci ɗaya kawai abin ya afku. Wa innaka, haƙiƙa kai, laminal mursalina, kana cikin mursalai, lima akhbarta biha min gairi ta'allumin wastima'i, domin abin da ka ba da labari da shi ba tare da ka je ka koya ba, ba kuma sauraron kissa a gurin waɗanda suka zo kai ba, wannan tana nuna gaskiyar annabtaka alaihi salatu wassalam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. To. Alaikum assalam. Alaikum assalam.
Iyalinsa, Allah ya biya bukatunsa.
Algatu malam, ina neman afuwa, tambayar da zan yi ba a karatu take ba.
Allah sana sani.
Algatu malam, gashi halin da muke ciki a wannan ƙasa, za a yi zaɓe ga mai yawan rai. To amma algatu malam, mutane waɗansu sun rabu, waɗansu suna cewa su ba za su yi ba, waɗansu kuma suna hana a yi, waɗansu kuma suna cewa su na siyarwa ne. Misali, ranar zaɓen sai a ɗaura abin nan ganye a ce su na.